نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 25 ga watan Jumada Thani, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 26 ga watan 12 miladiya shekara 2024 in ya inganta. Wanda muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da babban ni'ima, shine ni'ima na addinin musulunci, kuma ya azurta mu da sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda insha Allah ta'ala wannan shine zaman mu na biyu a cikin wannan gari mai tarin albarka. Wanda jiya idan uwa ba su manta ba, mun dan taɓa bayani kaɗan dangance da abin da ya shahi tauhidi, wanda shine abu na farko, ginshiki na farko, kamar da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bayani a cikin addinin musulunci. Babu shakka wannan la ilaha illallah muhammadur rasulillah, zan ce jiya dai mun yi bayanin la ilaha illallah muhammadur rasulillah a gulguje, wanda abu ne wanda ya kamata a ce kowane musulmi da yake cewa la ilaha illallah ya tambayi kanshi, wai menene wannan la ilaha illallah, menene ƙalƙashin ta, dami dami ta ƙumsa? Kenan insha Allah ta'ala zan ce tunda mun yi wannan bayani a gulguje, za mu iya ƙetarawa kan wani gaba na gaba, shine abin da ya shahi bayan mutum ya ce ya yi imani da Allah, ya yarda ba abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, ya yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne, manzan Allah ne. Kenan yanzu miya mai saura? Shine sai yayi biyayya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin abin da ya zo da shi. Kenan yanzu duk wanda ya furta wannan kalmai, to yanzu in ibada za yi, duk abin da za yi a musulunci zai zamna a ƙarƙashin control ne na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In dai kai musulmi ne, duk abin da za ka yi a musulunci, to yanzu za ka jira menene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da shi. Kenan insha Allah ta'ala in mun samu lokaci za mu yi magana dangance da kama atharu tamassiku bis sunna, shine musulmi su yi riko da sunna da kuma su ƙaurace ma abin da ya shahi bid'a. Bid'a, in an ce bid'a, ta kalkasu kashi-kashi. Akwai bid'a wanda take bid'a dai irin yadda muka sani, abubuwa wanda ake kagowa cikin addini, sannan kuma akwai bid'a wanda ma take kai mutum ga kahurci, wanda insha Allah ta'ala in mun samu lokaci duka za mu ɗan taɓa bayani dangance da kowanne. Kenan uwa, ba ƙaramar baiwa bace ba, ba ƙaramin arziki ba ne ba Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ka musulmi kuma ya yi ka mabiyin sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babban malamin musulunci Allamatul Usaimin rahmatullahi alaihi da ya zo ƙarshen hadisin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayanin yadda Allah yake haɗa halittar ɗayanmu.
Ya ce za a ma mala'ikan umarni ya rubuta kalmomi guda nawa? Guda huɗu ko? Ya ce wa yi Umaru bi arba'i kalmat, sai ya ce bi katabi rizqihi. Za a ma mala'ikan nan umarni ya rubuta arzikin mutum, arzikin da mutum zai samu a wannan rayuwa. Sai yana bayanin arzikin, sai ya ce to babban arzikin da ya yi kowanne arziki shine arziki Allah ya yi ka kana musulmi. Duk arzikin da zaka samu a duniya, wallahi in dai kai ba musulmi ba ne ba, kana cikin asara. Duk arzikin da zaka samu a duniya, in dai kai ba musulmi ba ne ba, ba za ka more ma wannan arzikin ba. Kadiba wanda ba musulmi ba suna ayyuka mabambanta ko zaka ga daga cikin turawan nan akwai proje wanda suke shigowa suna gina rijiyoyi, suna gina wasu abubuwa, amma ba su samun ladan wannan aikin da suka yi, sai dai ma asara da kuma nadama gare su ranar tashin alkiyama. Amma kai kuma musulmi, dala 5 in ka ɗauka ko dala guda kai kalma ma mai kyau, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce sadaka ce. Mulmushi ma ka yi ma ɗan uwanka, Allah zai baka lada. To menene ya bambanta wancan aikin da wannan aikin? Shine musulunci. Kenan kun ga ba ƙaramin arziki ba ne Allah subhanahu wataala yayi ka musulmi. Wanda da can in an ce musulmi kalma ce guda, kowa kanta yake tahiya, ba wani bambanci. Ba wancan a ce wai in ɗan shi'a ne, wai in ɗan Kala Kato ne, wai in ɗan ƙala ɗan iska ne, ba wani bambanci. Kawai in an ce musulmi musulmi ne. Daga baya ne tahiya da ta yi tahiya, fituntunu suka riƙa shigowa cikin addinin musulunci. To yanzu in ka ce kai musulmi ne, za ka bambance kanka saboda me? An samu fitina na khawarij, haka nan ne ko? An samu ƙadariya, an samu murji'a, an samu rafida, su ne 'yan shi'a, an samu fituntunu iri-iri wanda har ya kai waɗansunsu na daga cikin khawarijawa wanda suke ce ma Sayyidina Ali shine mi? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da fitina ta faru tsakanin Usman da Sayyidina Ali da Muawiya ko, abin da ya shayi harkar mulkin su, wanda shine fitina na farko a musulunci, wanda aka fara samun rarrabuwar kanu, 'yan ɓangaren Muawiya da 'yan ɓangaren Ali. Yanzu wannan fitina ita ce ta yi tasiri, daga nan ne aka fara samun wanda ake ce ma khawarijawa suka bayyana, wanda suka koma ɓangare guda suka halittar da jinin Ali, suka ce Ali ya halitta a kashe shi. Har wani ya ce ma zai kashe Sayyidina Ali ya tawassuli da wannan kashin da ya ma Ali, Allah ya baya aljanna. An yi fituntunu. To kaga wannan su ma suna cewa musulmi ne, amma suna kahurta Ali. Sannan aka samu wa'ansu kuma 'yan ɓangaren Alin, su kuma suna goyon bayan Alin, har suke goyon bayan Ali wanda ya huce gona da iri, suke cewa Alin ai shine Allah, wanda har ya hura wuta. Ina bayanin ne a taƙaice, ya rinka sa wa'ansu daga cikinsu, sai suka ce kaga wannan ya nuna shine Allah, daman ba mai azaba da wuta sai Allah. Haka ana nan bayan wannan fitila ta khawarij da shi'a sai aka ci gaba, sai ga irin wanda ake ce mami ƴan ƙadariya, su kuma suna musun cewa ma Allah bai san abin da za a yi gobe ba. Sun ce duk abin da ka gani a duniya sai ya faru ne shi ma Allah yake sani. Wannan abubuwan har yanzu akwai su, har yanzu da akwai su. Akwai wannan shi'a, akwai khawarij inna, haka wannan ƙadariyar da muke magana akwai su, akwai murji'awa ko akwai mu'tazilawa. A yanzu ka ɗauki misali wannan ƴan ƙalaƙato, wannan bayanin da nake ya kamata a ce duk wani Ahlus sunna ya san irin wannan fitintunin, wai ka gane ma menene yasa aka fara samun bambancin a ce ma wanga Ahlus sunna, wancan ɗan shi'a, wai in ɗan kaza, wai in ɗan kaza. Wannan shine fitinar ta farko da ta fara. To yanzu wa'ancan sun ce Ali Allah ne, wa'ancan kuma suna kahurtar da Ali. Wa'ancan sun ce bas Allah ma da kanshi bai san me za a yi gobe ba. Kuma dukansu suna cewa su musulmi ne, kuma ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ma suna cewa su musulmai ne. Ya dace duka a kira su cikin kalma guda? A ko kai ka ɗauka irin abin da kake kallo na a zamanin misali wanda muke ce ma 'yan ƙur'aniyun ko Wanda ake ce mai ‘yan ƙalaƙato, shi a wurin shi kab babu wani abu da ya inganta a ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi bai yarda ba ma a ce manzo Allah. Na daga cikin abin da yasa ake ce musu ƙalaƙatan, wai sai su ce ƙala ƙato, ƙato ya ce, ƙato ya ce, wai ha annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sun hana annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yayi bayanin Alƙur'ani, su suna yi. Haka nan ne ko zaka ga malami yayi zamana an jawo mishi aya yana fassarawa. Shi bayani yake, shi an halitta mai, amma wanda ya zo da alƙur'anin bai halitta ya bayani ba. Allah ya ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Mun sabkan ma da alƙur'ani dan kai ma mutane bayanin haƙiƙanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkan musu. Kaga ƴan ƙalaƙato suna inkarin wannan, ba su yarda ba da duk a ce wai manzon Allah ya ce. Shi yasa zaka kallon rayuwarsu tana cikin haɗari. Kuma Ahlus sunna musulmi ku yi taka tsantsan, suna nan suna ta shigewa a cikinku, suna arman ɗiyanku, suna arman ƙannanku. Saboda yanzu muna da sakaci da abin da ake ce ma aƙida. Wannan Abdullahi bin Umar, wannan 'yan ƙadariya da suka fara bayyana, daga can mutane suka taso, suka wanko ƙafa tun daga inda fitinar ta taso, suka zo suka ce to mu akwai wasu wurin mu sun bayyana, suna cewa ma Allah bai san abin da za a yi gobe ba. Duk abin da ka gani yana faruwa a duniya, Allah ma sai abin ya faru yake sani. Abdullahi bin Umar ya ce ku ce babu ni babu su, kuma da ɗayansu zai ciyar da dukiya kamar dutsen Uhudu, wallahi Allah bai amsa har sai sun yi imani da ƙaddara. Kaga wannan kenan ba musulmai ba ne ba. Haka Abdullahi bin Umar ya ce. Mu kuma yanzu babu ruwanmu, kullum mu muke ƙoƙari, muna ƙoƙarin taqaribul adiya ne tsakaninmu da su, muna ƙoƙarin mu haɗa kai ne, mu haɗa kai ne tsakaninmu da wanda sun bambanta da mu. Sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanzu akwai wani da ake ce masa Bigu, wanda shi kuma abin da yake ƙoƙarin yawo kanshi shine yana cewa Alƙur'ani ma wai akwai contradiction cikin Alƙur'ani, can kaji Allah ya ce kaza, can kaji Allah ya ce kaza. Ni na ma kasa gane menene wannan. Aka zo aka ba Umar labari. Umar ya ce haka yake yawo yana cewa ce ƙwarai da gaske. Umar ya ce a kirawo shi. Ko da ya zo wurin Umar, sahabbai ba su sakaci da aƙida. Ko da ya zo wurin Umar, ko Umar ya sa an mai tanadin wasu bulalai. Ka karanta kitabu shari'a na Imam al-Ajurri ya kawo shi. Da ya fara zabga mai wannan bulalai, shi da kanshi ya hoshe jini na zuba. Umar bai ce mishi komi ba. Yasa a kawo shi yau a liƙa mai kashi a maida shi, babu magana kawai. Shi da kanshi ya ce wallahi ya gano matsala a kan shi ne take, ba Ƙur'ani ba take. Su Umar wannan tasbi in suka ganka da shi ba su ma saku-saku, saboda suna kallon wai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da hannu ya ce ayi. Shi yasa ya ce haka za a rinka warware wannan abubuwan na musulunci, za a rinka warwarewa sannu sannu sannu. Da can lokacin da tahiyyar sunna tana harko, in ka ga mutum da laya haka na kyamar shi, haka nan ne. Amma yanzu cikin gidanka mataka za ta kawo ɗanka ta rataya mishi laya, a ce ta haƙori ce ko ta zawo, ta dai shegantaka. Ina alaƙa haƙori da laya? Kuma ka buɗa ka gani tarkace ne kawai ciki da hayaniya. Sai mun komo. Imamu Malik za mu ji rahmatullahi alaihi yake cewa ba abin da zai gyara wannan al'umma sai abin da ya gyara harkar wannan al'umma. Kenan ana son musulmi mu yi riko da sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na daga cikin ayoyi na Alkur'ani wanda suke nuna musulmi su yi riko da sunna, Allah yake cewa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce duk abin da manzon Allah ya zo muku sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to ku yi riko da shi. Wa ma nahakum, duk abin da ya hane ku, anhu fantahu, to ku rabu da wannan abu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a yi to ana yi. Duk abin da manzon Allah ya ce a bari ana bari. Yau in ka hito wuraren biki baka bambance wai in mata Ustaz ce wai in mata fasto ce, haka nan ne. Har dama dama ita in ta ɗan sa hijabi, amma za ka ga ka karanta Jilbabul Mar'atul Muslima na Muhammad Nasiruddin Albani, ka ga ya tawahin mace musulma yake. Sai ka tambaye kanka, in tambaye kaina, tsakani da Allah haka matan mu da ɗiyan mu suke hitawa? A to muna ta sakaci da abubuwan, muna ta sakaci da abubuwan, har sai an wayi gari Har sai an waye gari la ilaha illallah in ma an canza mana ita baki ɗaya. Har sai an waye gari, saboda mi? Muna sakaci da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da shi. Wani sahabi yana ɗaukar bayanan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ɗaya ce kai baka ganin ran shi ya ɓace, bari rubutawa. Ya ce rabu da shi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi, baki na bai hiddo magana sai wanda Allah ya yarda da ita. Amma yanzu kai ne musulmi kake kiran kanka Ahlus sunna, sai a ce ma ga yadda manzon Allah ya karantar, sai ka ce ai in ma aka yi haka yayi ko malam. Kaga yanzu ka koma wahayin shedan kake bi. Shi musulmi na ƙwarai Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum. Suke cewa sami'ina wa ata'ana, kawai cewa suke sun yi sun miƙa wuya. Mu ɗauki kisa wannan baiwa Allah wadda ake ce ma matar Julaibiba ko? Ka kalla yadda suke riko da sunna. Julaibiba wanda cikin sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine malaman tarihi suke cewa mahimuni bai da kyau. Wata rana a wani ruwa sai ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wai ya Rasulullah, idan mutum yayi imani da kai ya mutu, matan aljanna sun so shi. Annabi ya ce me zai hana wa? Ya ce to me yayi ma matan Madina da ba su san shi? Wani ruwa kuma annabi ne ya tambaye shi, Julaibi ba baka arme? Ya ce Rasulullahi zai cewa yana so na. Annabi ya nemi wani zankaɗe ɗan gida da ke da kwai wata zankaɗe ɗan yarinya, ce ka je ka ce ina neman muka armanta. Da Julaibiba ya haɗu da uban yarinyar, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aiko shi yana neman arman ɗiyai. Uban sai ya fara murna, ya ce saurara, ba hoshi ba ni yake neman ma. Ya ce kai Julaibiba yake neman ma. Ya ce to bari a je a gaya ma uwarta. Wai bari a je a gaya ma uwarta. Yanzu da ya je sai ya gaya ma uwai, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aiko ne ma armadi yake irin tana murna. Yace ke saurara, ba hushi ba Julaibi ba aiko. To yayi kowa muni wa cikin sahabbai, gashi baki, gashi gajere, da katan kai, da kattan kunnuwa, da katan hanci, kuma ga ita yarinya ana kallon son kowa kin wanda ya rasa. Sai sa'in sa ta kabre tsakanin mata da miji. Ashe ita yarinya tana cikin ɗaki tana jin uwarta da ubanta suna sa'insa. Ta ce yanzu tana hitawa, ta ce mamma da baba ko ba ku yarda ba, wallahi ni na yarda. Ba dai manzan Allah ya aiko ba, ni na yarda. Ta ce yanzu hakun mance Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Yanzu hakun mance. Su ma uwayen sai suka miƙa wuya. To kaga Ahlus sunna in ka ja mai aya ko hadisi yarda yake yi. To haka suka kasance suna riko da sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan wai aya ƙarara ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da shi, in dai shi manzo Allah ya karantar da mu, to kawai ana son mimi mu miƙa wuya, kan mu tsaya mu yi shakka kan wannan abu. Kuma duk abin da kake kan shi, in dai ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da kai shi ba, an ce ma ga wanda ya karantar, to kawai shi kenan sai ka rabu da naka, kamar yadda mawaƙi yake cewa da ukulla qaulin inda qauli Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka rabu da dukkan wani tarkace, ka rabu da magana kowa lokacin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce. Muna fahimta yan uwa ko? Kenan ba a san a yi sakaci da sunna. Duk wanda kaga ya taɓa sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to kuwa ne ba a ɗaga mai ƙafa. A saboda mi ya taɓa abin da ba a taɓawa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Lalle kyakkyawan abun koyi mai kyau ingantacce kadai ya tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In dai abun koyi kake so mai kyau, kayi rayuwa mai daɗi, to kawai ka tsaya ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi kwanci in kai irin nashi sai ka sha bamban. Abinci in ka ci irin nashi, kwanciya in kai, komi in kai irin nashi. Wanda akwai wani me ake cewa ga sunan shi nan mai film ɗin nan, Jean-Claude Van Damme.
Malam Dawud ya ce wani interview da aka yi da shi, ana tambaye shi ya aka yi gashi ya tsuha amma yana halba ƙafa da hannuwa yadda yake so. Ya ce ai akwai wani mutum mai wayo, wani balarabe, ya ce ai ni irin cin abincin shi nake, ya ce tahiya ma irin tashi nake yi. Wane ne? Ya ce wannan mutumin nan balaraban ne, bai yarda manzon Allah annabi ba ne ba, amma ya yarda wai akwai abin koyi ta tare da shi. Ya ce rayuwar shi akwai tsari. Arne ha. To kai kuma musulmi, hatta to hayi an ce ma ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce asa mata, ga wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce in ka tashi arme ga irin wanda ya kamata ka nema. Amma yau zaka ga Ahlus sunna daga ya ga diya wani dan bid'a yana so, to shikenan in ma ya kama Salatul Fatiha a rinƙai da shi, shi dai babu matsala, a'a bashi. Wanda wannan Salatul Fati wanda asali Ahlus sunna ko in ce da yawa daga cikin mutane jahiltatta yasa ban maida ta komi ba. Dan da ka san menene matsayin Salatul Fati zaka ɗauka ba abun wasa ba ne ba. Amma saboda muna da sakaci da aqida, muna da sakaci da maganganu na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi yasa muke kallon ba komi ba ne ba. To yanzu manzon Allah ya ce wani ya ce ga nashi har a hada su guda biyu, ai ba su haɗuwa ko ba haka nan ba. To ita Salatul Fati tana zama kishiya ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda in lokaci yayi za mu yi yana daga cikin bidoyi na shirka shine abin da ya shahi Tijaniya. Sun yi nisa wurin abin da ya shahi bid'o'i na kahurci. Wallahi irin tsagwaron kahurci da ke da kwai ciki, amma na san aidiya daga cikinmu suna ji ko irin kaɗan daga ciki irin waƙoƙi da sauran abubuwan da suke yi, kaɗai kana ji irin saƙon da suke isarwa. To wannan shine haƙiƙanin abin da ake ce ma Tijani. Za mu je har Salatul Fati ka ji ta ina aka samo ta, ta gigin kwana aka samo ta. Amma kuma za ka ga wancan yana yin ta, kai kana yin irin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar, har kana jin nauyi in ka gan shi ka bayyana naka, har kana kallon wannan mutanen suna da wani kima wanda ya kai ka saurare su ko ka girmama su. Kai yanzu ka kaddara wani ne a ce ya rena babanka, duk inda babanka ya bi yayi magana yana bin babanka ya warware wannan magana, ka shirya da shi? A to balle wanda ya hi babana hi babanka, shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana lallai kyakkyawan abun koyi kadai ya tabbata ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yana mana umarni ƙarara ne, yana ce mana wa ati'ullaha wa ati'ur rasul. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma yake ba da labari dangance da annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa wa man yushaqiqir rasula. Kun ga duk wanda ya raba hannu da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, Allah ya ce wa yattabi ghairi sabilil mu'minin, yabi wata hanya wadda ba ita ba sahabban manzon Allah suka bi, sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu karkatar da shi kan abin da shi ne ya karkata a kan shi. Menene? Allah ya ce wa nuslihi jahannam, za mu sa wutar jahannama ta zama ita ce makoma a gare shi. Wa sa'at masira, Allah ya ce makoma ta yi muni, ita ce wutar jahannama. Duk wanda ya tsaga kara da abin da manza Allah ya zo da shi, wallahi kowane ne wuta yayi. Jiya mun yi bayani dangance da abin da ake ce ma Muhammadu Rasulullah, wanda sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma'anar duka kalmar shahada tana nihin ikhlasi ne, ai dan Allah subhanahu wa ta'ala. Ita kuma Muhammadu Rasulullah tana nihin ittiba, biyayya, bi tsantsan biyayya manzo Allah ake bi. Makaranta kisa na musu abu ko yayi rayuwa da mamashi. Ka kalla Sayyidina Ali, Allah subhanahu wataala ya kara mishi yarda, ina lokacin da annabi Muhammad sallam sun tahi yasa su su je su nemo ruwa. Ya ce su tahi su tarbe wata mace, akwai wata letter da aka bata za ta kai mu mushrikan Makka. A Sayyidina Ali ya ce suna zuwa wurinta suka ce ta kawo, ta ce mi? Yace saƙon da aka baki. Ta ce wani saƙo aka bata su babu wani saƙo ta tarra ita. Yace kai manzan Allah ya ce akwai, wallahi akwai. Ashe cikin gashin kanta ta sata.
To su ba su sakaci, ba su ɗaga ƙafa kan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Allah sai ya ba su tabbacin yarda, kuma ya ce dukkan su ya ba su aljanna. To kaga ashe kai ma in ka raba hannu da abin da manzo Allah ya zo da shi, wallahi makomaka shine wuta. Dan fa abin ba wani sauƙi bake da kwai, sauƙin ɗaya ne kawai ka bi. Dangantaka ba ta da wani amfani. Kamar yadda jiya muka ce, yanzu in ka ɗauka Abi Lahab, ai baban annabi ne, da shi da baban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kani da magaji ne. Amma da Allah ya sabkan ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa anzal ashirataka ko da ya tattara su, shi Abi Lahab da ya miƙe sai ya ce ma annabi, ali haza jama'atana, yanzu kawai ka tara mu dan ka gaya mana wannan shirman ne? Yace tabballaka Allah wa da ranka. Sai Allah ya maido mai raddi ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Me Abi Lahab yayi? Ya raba hanya da shiryan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Mi fir'auna yayi? Allah ya ce fa asa fir'auna rasul, sai Allah ya mishi mi fa akhaznahu akhazan wabila. Yadda fir'auna, akwai fir'aunonin wannan zamanin, duk wanda ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam fir'auna wannan zamanin ne. Haka aya take nihi. An aika ma fir'auna manzo, ya saba ma manzo. Haka nan ne fir'auna me yayi? Saba ma Annabi Musa yayi. Rayuwa in ta rikice ana neman solution, ana komawa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In manzon Allah ba raye ana komawa wurin Qur'ani da Sunna. Allah yake cewa wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulihi. Allah ya ce wa maktalabtum fihi ko fa hukmuhu ila Allah. Shi yasa Ahlus sunna da abin da ake saɓani da shi ana komawa adiba mi Allah ya ce, mi manzon Allah ya ce. Ba ana cewa a'a mu haka muka tardo ana yi ba. Kai izalar taka ta yaushe ce? Haka na ake cewa ko wani ma in ya bushe iska sai ya ce wani da ka san musuluncin da su aka fara, bakin da ka karanto na hadisi ya saba ma abin da yake da ka san musuluncin da su aka fara, zai yi ta bubbutai, zai ta cewa ba haka su suke yi ba. Yau kai wane ne? Ko Abubakar aka karanto hadisi ai shiru yake yi. Haka nan ne kadiba lokacin da aka sallama ma Umar gidan shi, sallama aka yi mai ɗaya, biyu, uku, ba amsa ba, kawai mai sallama in ba na manta ba Abu Musa al-Ash'ari ko wane ne cikin sahabbai ya juya ya tahiye shi. Ko da ya juya ya tahi aka ce wane ne ke sallama? Aka ce wane ne. Umar ya ce kuma ya aka yi bai jira ni ba. Umar sai ne mai shi ya ce ka yi sallama na hito kuma na ga ka tahi. Kai ce a ai manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya nemi izini so uku shine ya sallama ba amsa mishi ba kawai ya juya. Ya ce manzan Allah ya ce eh. Ya ce to kawo dalili. Ya karanta mai hadisi. Umar ya tambayi wani cikin sahabbai, ake mamaki ma Umar bai san wannan hadisin ba. Ashe ba wai shekaru ba ne ba ko yawan zama masallaci yake sa ka san kowane abu. Haka nan ne kuma duk karance karancenka duk sai ka ida yawo sai ka ji wani hadisi. Yanzu dai kalli Umar fa, ana mamaki wai Umar bai san wannan hadisin ba. A wa ya kai Umar da Allah? To ƴan uwa, shi kawai bakin da aka karanta cewa ake ku zo mu bi, bakin da aka kun samu saɓani tsakanin ku, wanga ya ce ga yadda ake kaza, wanga ya ce ga yadda ake kaza, sai a koma menene shari'a na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adiba menene sahabban manzo Allah suke akan shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa taraktu fikum amrayni, na bar wasu abubuwa guda biyu a cikin ku. Annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce lan tadillu, ba za ku ɓace ba matuƙar kun yi riko da wannan abubuwa. Menene? Shine ya ce alqur'ani da sunna. Ita kuma sunnan nan ba wani mutum ba ne ake ce ma sunna. Ita kuma sunnan nan ba wata ƙungiya bace, ba wasu jama'a ba ne. A'a, duk wanda ya bayyanar da abin da manzon Allah yake kan shi ingantacce shi ake bi. In malamin unguwarku ya saba ma sunna, can Allah mai doshi sama hanya. Eh, ba abin shi. Haka nan ne wannan yan uwan namu muke kallo duk sun kama hanya, sun shiga Tijaniya, sun shiga Shi'a, sun shiga Ƙalaƙatu. Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce ma Yake gaya ma sahabban shi da kuma mu al'umma shi baki ɗaya, ya ce ya ku al'umma ta, ku saurara ha, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya wani aiki in dai ba manzon Allah ya karantar da wannan aikin ba, to kawai yana wahalar banza ne. Kowane ne shi, in dai ba manzon Allah ya karantar da wannan ba, to kawai hayaniya yake yi. Kadiba irin mutane su Umar da suka tahi janaba ta kama su suke ta birkiɗoɗoniya garirai, ko ba haka nan ba? To yanzu shikenan sai ka ce zaka birkiɗoɗoniya garirai in janaba ta kama ka, tunda haka Umar yayi. Shi ma ai da hadisi annabi ya zo mishi sai ya kauce ma wannan hayaniyar da ya, ko ba haka nan ba, ya barranta da ita. Kaka ce to yanzu kuma abin da na yi shekaru ina yi, kawai rana ɗaya daga an karanta mana hadisi yanzu duk mutanen nan in dawo in ce wannan abin da nake ba daidai ba ne ba. Gaskiya na da ya shawara in gani. Abin da ya batar da mutane da yawa kenan, abin da ya hana da yawa daga cikin Ahlus sunna su sauka daga saman kan kuskuren da suke ciki kenan. Yana kallon shi yanzu ai jagora ne na mutane. To yanzu an ce mishi ga yadda annabi yake kaza, to kuma yanzu mutane sun ji an karanta, yanzu su ga kai tsaye ya sauya. A'a, so yake sai dai cikin salo da dubara in Allah ya so shi da alheri ya sauya. Amma maganar ya gyara, a yana kallon ai shi ba girman shi ba ne ba. Kaga wannan girma ne na shedan, ko ba haka nan ba ne ba? Ga su Umar an ce musu yadda manzon Allah yake kawai bi suke. Wani wuri annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya taso da wani abu, wanda ya zo da wani abu cikin wannan musuluncin wanda manzon Allah bai karantar da shi ba, annabi ya ce kawai za a maida mai tarkatan shi. To wannan hukuwa ne shi ma, ko babana ko babanka ko malamina ko malaminka. Duk wanda ya zo da wani hayaniya cikin musulunci kawai Allah bai amsa, bai amsa. In kuma yana amsa to ka karyata manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi tallahi kun ga irin addu'o'in da ake bayan sallah a ce salati 11 istighfari 11, wallahi wahalar banza ake. Ban shakka, in kuma kai kana shakka wallahi akwai munafici cikin zuciyarka. To manzo Allah bai karantar da shi ba, ce a'a mala abu san a'a yanzu muna bayanin mi manzo Allah ya zo da shi kenan. Kina an koma can waje za a galgajiya ce Allah raka take gona, ko ba haka nan ba? To sahaba annabi ana bayanin sunna ba su sakaci, suna jin kaman ma su je su sa duk wani wanda ya sabka kan hanya sai sun maido shi kan hanya. Ka dawo da ƙarfi ko kuma ka dawo da lalama ko ka dawo da tsiya. Eh, Allah subhanahu wataala ya ce wannan mutanen sun sadaukar da rayuwarsu ne, su kawai addinin su ke ma. Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina mi anfusahum ko wa amwaluhum, Allah zai ba su mi aljanna. To mu yanzu mun sadaukar da rayuwar mun sadaukar da addinin mu. A cikin wurin da kake da iko zaka kalla ana abin da ya saba ma sunna, ta ce a bari sun bari. Haka nan ne. Ko kaga Ahlus sunna ya ga wasu irin masu me ake cewa masu wazifan nan, ya ce a'a ai ba a cewa tunda abata Allah suke yi, wannan ambata Allah da suke babu lada sai zunubi cikin shi. Wani ya ce kai gaskiya malamin nan akwai tsauri gare ka. Ko ba haka nan ba ne? Wallahi baka gane haka ko sai in ka gano wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan fa shine ya ce man amila amalan ko? To in ka yarda da wannan hadisin, ai annabi bai karantar da wazifa ba. Annabi bai karantar da in an da sallah ba wani tsoho ya miƙe ce salata annabi 11 hailala 11. Annabi bai karantar da in an zo wurin zanen suna ba, kai zanen sunan ma babu shi ko, amma da yake malam kuna yin na masallaci ko?
A nan ba mi na
A ba ku. Ka san
A nan dai a cikin gari na san dai ana samun daidaitu.
Ahlus sunna ko?
A Ahlus sunna ba su.
Yawo kai masha Allah. Ka san wasu daga an miƙo ma liman ledan nan ta dabino da goro da ejika 2 ko 10 tana walƙiya, sai ya ya ce to jama'a ko na ɗan uwa da muke sallah tare da shi, Allah ya azurta shi da ƙaruwa, saboda haka za a da a matso. Ya dahe kuɗin da aka ba da ya raba muku goro da dabino shikenan.
Maimakon ya zamanar da shi ya mai nasiha ya ce to in aka samu ƙaruwa, ai ɗan uwa wannan suna da kake kallo ibada ce, akwai yadda manzon Allah ya karantar ayi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ka yi mishi bayani, in ya ɗauka alhamdulillah, in bai ɗauka ba fa ya rage nashi, kai dai ka sabke nauyi. Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa mi alaikum bi sunnati, ya ku al'umman musulmai, ya ku al'ummata, ku yi riko da sunnata. Yace wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku yi riko da sunnar kalifofi na shiryayyu. Annan Muhammad sallam yana kwaɗayin wannan al'umma, yana santa, yana tausaya ma wannan al'umma. Ka kalla sallah ma guda 50 aka taho da ita, amma saboda yadda manzon Allah yake tausaya mana, a Allah yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amman ka kalla yadda al'ummar shi suka juya baya kan abin da ya zo da shi. Kana ce ma musulmi ga yadda manzo Allah ya karantar, yana juya baya kan wannan abu. Wallahi dan uwa zaka nadama tun duniya, tun wurin mutuwa wallahi sai ka yi nadama. Balle uwa uba an je an busa alkiyama, zaka nadama rayuwarka baki ɗaya. Ai dan Fodiyo ya kawo kissa wani mutum, ko duk da za mu kawo shi cikin abin da ya shahi bid'a, wanda bayan ya yi da sallah yake yin salati, ba salati ba, musunan shi tasbihi. Tasbihi annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ai shekaranta ai bayan sallah ko to saurara ka ji wannan, annabi ya ce ai 33 ko ai 25 ko ai kaza ko ai kaza. Kun san shi nawa yake? 100 100 yake yi. 100 100 yake. Yanzu in kai ne Ustaz saboda tsaba imani sai ka ce masha Allah ai imani ne, ko ba haka nan ba? Yanzu sai gashi yayi mawalki an busa kiyama, ana zawa ana cewa masu tasbihin nan Allah zai ba su aljanna, su zo ana kiran suna, ya ce shi bai ji sunan shi ba. Aka ce kana ya ce yana, ya ce a'a ba kai. Mala'ikan ya ce ya kake? Yace ai ni 100 100 nake ba ma 33 ba. Yace wuta kai, ai ba haka manzo Allah ya ce ai ba. To ya zaka auna mun wannan da wazifa? Wannan abin da manzo Allah ya karantar ne, ƙari kawai aka yi. To ina ga wanda shi in bayan ya sallame suke wannan abubuwan da suke, duk da dai uwayenmu ne 'yan gargajiya, magana gaskiya ake ko ba haka nan ba? Shi da man wa'azi haka yake, kai da kanka mai wa'azi in ka zo wani wurin daurewa kawai za ka yi kai bayanin, in kuma kai ma baka daure ba kai bayanin Allah ya ci kwalar kai wuta da kai. Ai addinin ba na babana ba ne ba. To me kake tsammanin kai da ka zo saurare? Kalla a rediyo zaka kama ka ji malami yana wa'azi kama an biya shi kuɗi ya wa'azi kanka. To haka addini yake. Kawai dai abin da ake so in Allah ya soka da alkhairi ka ji gaskiya to kawai ka rungume ta, kuma ka gode ma Allah subhanahu wataala da ya nuna ma wannan gaskiya kafin ma ka bar duniya. ‘Yan uwa, wannan kaɗan daga cikin ayoyi fa da hadisai wanda suke kiran musulmi su yi riƙo da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka zaka ga magabata ba su yi sakaci ba da wannan. Sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun yi kowa tsanani, sun yi kowa kwaɗayi wurin biyayya ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah yana cewa kaza. Ku tuna wasu mutane ne suka je suka liƙe ƙoha, za a yaƙar su, sun liƙe ƙoha babu hanyar da za a bi. Kuna tune wani sahabi an rasa ya za a yi, ya ce ku saurara, ku ɗauke ni, ƙoha ce sun liƙe, a jujjuya ni, a jujjuya ne, ce a wurga ni ciki, ni zan buɗe ƙoha ku shigo. Aka ce sai da aka mishi sara kusan 80 ko 180 da wuƙa, amma sai da ya buɗe ƙoha. A su kan sunna kawai ɗan a mutu ne. Eh kawai su duk wanda ya saba ma sunna kawai ba nasu ba ne ba. Wai muna ma mamaki kurkusa ka kalla Abdullahi bin Umar shi da ɗan shi ya suka yi? Ce ma ɗan shi yayi, manzon Allah ya ce kan wanda ya kuskura ma bayin Allah mata zuwa masallaci in sun nemi izini ko ɗansa ya ce za mu hana su. Ya ce kai in ce manzon Allah ya ce ka ce za ku hana, ya ce ba ni ba har abada ban ƙara ma magana, kuma gida ɗaya ba zai ƙara ɗaukan muni da kai ba. Kallafa abin da kawai ɗan ya ce. Shi ɗan cewa wannan zamanin kalle da mata suke shiga suke kaza suke kaza, ce in ce manzon Allah ya ce ka hana ka ce za ku hanawa, ya ce har abada ba ni ba kai.
Wannan sahabi ne, to ka isa ka ce bai fahimci abin ba, sai dai kai ne baka fahimta ba. Ibn Abbas haka yake ce, wai ina ce muku manzon Allah ya ce ku ce Abubakar da ya ce dan Allah mutane kuna son ayi ruwan duwatsu ne. Ina manzon Allah ya ce aqulu lakum qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa taqulu qala Abubakar wa Umar. Ina manzon Allah ya ce ku ce wai Abubakar da Umar sun ce kuna son Allah ya muku ruwan duwatsu. Tsoro yake ji, yana kallon wato Allah zai ruwan duwatsu an saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu yanzu Ahlus sunna da mu ake haɗa kai, ko da wasu mu ake haɗa kai kan saba ma sunna. Sannu sannu ake ta warware ta, sannu sannu ake ta warware ta, sannu sannu haka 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 muke ta tahiya. Yanzu har ya kai muna lokacin da in kai riko da sunna ma sai a ce kana da tsanani, kana da zahi. Bari in karanta wani asari na Abdullahi bin Umar, na Ibn Mas'ud, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda. Ce ma wani asari ne marfu'i ne, yake ce ma mutanen shi, wai fa kaifa antum, taya ne ku al'umma za ku kasancewa iza labisatkum fitina, idan fitina ta mamaye ku. Kun san mecece fitinai? Bid'a. Yace ya harumu fi hal Kabiru, babba zai taso a cikin wannan fitinai. Yanzu ta ya zaka kallon wani lattijo wanda ya kai warin kakanka ka ce mai carbi babu kyau? Zai yiwu? A? Zai ce haba yaro, abin da ake ma annabi salati ashe da gaske ku yan izala makiya annabi ne. A amsar da zai baka kenan. Ai malam ɗazu muna bayani dangance da irin hasumiya da ake sa kan masallaci da wannan lungun liman da ake ko. Yanzu to tunda dai karatu ya biyo shine daman bayani za mu yi mu wuce kawai, ni ma zan liƙe ido na yi bayanin ko ba haka nan ba. Yanzu in ka ɗauka misali a musulunci irin wannan lungu da ake haka na liman babu shi, masallaci annabi kawai haka yake. Kaga wannan rana da wata da ake sawa daga wurin kiristoci aka aro. Da zo ai muna bayanin ko hatta Malam Abubakar Gumi cikin tafsirin Sharaddul Azhan yayi wannan bayanin, ya ce wannan ba na musulmai ba ne ba. Haka Muhammad Nasiruddin Albani cikin Ajubatun Nafi'a, haka Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari. To yanzu kai wannan in ka zo Ahlus sunna su ne za su cewa wancan, kuma bayanin a littafi ho yake, ba su yi hada da mai littafin sai su ce da Allah da yanzu wannan magana malam wata sabon fitina ce za a tada wa a bari kawai. To shine Ibn Mas'ud yake cewa ta ya za ku in fitina ta mamaye ku? Kai wani hukunci ya masta haɗu. Kadiba littattafan da aka yi bayani yake cewa wayar bufi hasagir, kuma ƙarami zai tasowa a cikinta. Yanzu ta ya zaka ce ma yaro ƙarami in ba ya taso da aƙidar sunna ba ka ce mai maulidi ba addinin annabi ba ne ba? Haka nan ne zai gane ma? Ba zai gane ma ba. Sai ya ce wa yattakhiz hannasu sunnatan, mutane ma sun riki wannan abin sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu in ka ɗauka wannan kamar misali tarmamu, duk da dai ban san nan masallaci akwai ko babu ba, kuma ban tambaya ba akwai ko babu, babu ruwana. In ka ɗauka irin wanda ake sawa za ka ɗauka ma musulunci ne, haka nan ne, saboda za ka kallon wata rana ne da wata ko tarmamuwa da wata ake sawa. Mutane sun ɗauka cewa ma wannan addini ne, babu ma yadda za a yi masallaci babu wannan abu. Kai, a ci gaba da bayani, a ɗauko wani bayani ko? Shi yasa sai a ce a kawo abin da za a magana kan shi. Amma tunda ku kuka ɗauko, kenan za mu ci gaba da bayani. To mutane za su riƙe abin wannan sunna. Yanzu ka ɗauka irin 'yan lokacin baya, irin zanen suna da aka yi ta faɗa da shi da ahlus sunna, ko a ce babu kyau a zo a zana suna da sahi. Ai uwayenmu da kakanninmu Allah ji kansu da yawa ba su gane ba ko suna kallon sabon addini ne, amma kafa a littattafai babu babin zanen sunan wannan. Wurinsu ake zuwa a yi karatu, yanzu wurinsu ake zuwa a yi karatu, ka buɗe ka ce ina ne annabi ya ce an yi da sallah, a yi fatiha da salatul fatiha, a yi istighfari 11, hailala 11, ina aka ce babu shi a littattafai, amma kuma suna yi.
Haka nan ne ko ba haka nan ba? To shine yake cewa wai ta ya za ku yi idan kun kai wannan zamanin abin mutane sun riki wannan abin sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace in idza taraka minha shay'un, in ka bar wani abu da ciki, kila sai a ce tarakta sunna, ka bar sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qalu, sai suka ce wa mata zak, ya kai wannan babban sahabi na manzo Allah, yaushe haka za ta faruwa? Qala, sai ya ce idza zahabat ulama'ukum. Kun ga lokacin da malamanku suka tahi, ai jiya mun ce Alqadi Iyad ya ce ba kowa ake ce ma malami ba, sai wanda yayi karatu ya aiki da karatu. Imamu Shafi'i yake cewa malul ilmu illa amalu bihi, ba duk wanda bai aiki da ilimi kenan ba malami ba ne, in ji Alqadi Iyad. Ko da yake mu yanzu ai har bokaye malamai muke ce musu ko? Wanda ka san shi boka ne ko dan tsubba ne, amma zaka ce mishi malam.
Su ne ma malaman a wurin.
Ƙwarai da gaske. Dan daga an ce malamai mahi yawanci muna hararo wa'ancan mutanen, ko ba haka nan ba ne ba? Ba mu ma hararo wanda suke kan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kan shi. Yace wa kasrat qurra'ukum, sai makaranta masu karatu a cikin ku suka hiyawa, ba masu aiki da sunna ba. Kayi mutum yana bayani yadda ka sai yana kallon lauhil mahfuz, amma sai ka zo ka ga sallah ma, kai tsayuwar sallah ma ba irin ta manzon Allah yake ba. Ka same shi yayi ta ruwan ayoyi da hadisai, amma kuma shi babu aiki da wannan abubuwan. Kaga masu karatu suka yi yawa kenan, ba masu aiki ba. Sai ya ce kuma wa qallat fuqaha'ukum, sai ya zamana masu fahimta addini, fuqaha na gaskiya, ba 'yan cuwa-cuwa ba. E, masu karatun fiqhu na gaskiya wanda suke fahimta addini kan irin yadda manzon Allah yake akan shi. Yace suka yi karamci. Yace kuma wa kasaratu umara'ukum, ya zamana shugabanni suka yi yawa, masu harkar shugabanci. Yau ka ɗauka ko tahiya Ahlus sunna da suka hara da ƙungiya guda suka hara ko, amma yanzu ƙungiya ta kai nawa ta Ahlus sunna? Suna da yawa. Akwai ƙungiya kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wanda wannan ya taimaka wurin rabuwar kanun wasu daga cikinmu. Yau za ka ga sai a ce aha, an ce ka ga ɗan agaji ka ce mai ana wa'azi can, sai ya ce ba namu ba ne ke yi, ka ji ɗan iska, wai ba nasu ba ne ba ke. To su wane ne naku? Ko ba haka nan ba ne ba? Na san duk wanda yake mu'amala da Ahlus sunna cikin mu ai yana ganin wannan. Malami zaka ce ana wa'azi sai ce a ba mu ba ne ba. Suwane ne? Suwane ba ƴan uwanku ba ne Ahlus sunna. Ce ba ka da labari ko kuma ban tahiya kawai shikenan. In ka ce ba ku ba ne ba, yana nuna akwai wani abu da kuka bambanta da su kenan. Sai ya ce kuma wa qallat umana'ukum, ya zamana masu amana cikin ku suka yi karamci. Amana ta yi karamci daga cikinmu, wanda yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Yau kana da sirrin da ke damunka cikin ranka sai ka rasa wa za ka gaya ma. Ga mutane da gulma, har da wanda suke da awon malumta, har da wanda suke da awon sunna. Rana na akwai wani ɗan uwa yana cikin masallacin nan, wani babban malami da ya zo sai yake tambaya ina nake, da muka je wurin shi mun je mun tarda duk malumai sun zo. Wallahi yana ji na, wallahi wani malami ne ke bayani, kaf in malaman da ke nan cewa suke gaskiya ne. Kun san da ya tai mi suka ce, ce kai wannan ana yana magana cewa ake daidai ne kawai, a dai rabu da shi haba ta. Wallahi yau ka zo duk inda ka ga wani tsegumi cikin masallaci sai ka ga yana tashi tsakanin liman da na'ibi, wa'in yana da yan fartin shi, wanga yana da yan fartin shi. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Wa'ancan su mutanen liman su ce wa'in na'ibin kaza, su shi kuma na'ibi mutanen shi su ce liman kaza. Gulma ta yi yawa tsakankaninmu, ba mu yi ma junanmu uzuri. Mutum yana abu kaɗan, ‘yan uwan shi ahalus sunna su ne na harko wanda za su tashi su fallasa shi. Ce kai da Allah nan da kuke ta cewa kaza, ba gashi can ba an ce yayi kaza, ba gashi can ba an ce yayi kaza. Haka nan ne muke ko ba haka nan muke ba?
Dan uwanka ne Ahlus sunna ha. Shi yasa Allah ji kan Malam Albani yake cewa wai su matsalar su ba 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a ba, Ahlus sunna su ne matsalar su. Yace da shi Albani da Ja'far da Muhammad bin Usman, ya ce mi suka yi ma Ahlus sunna da suka ƙi jinin su? Ai kuna jin karatutukan ko? Wannan ya kamata mu rinƙa daurewa muna gaya ma junan mu gaskiya, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma wallahi ya kamata duk mu gyara. Kawai mu kai zuciyoyin mu nesa, mu rinƙa yi ma junan mu uzuri. Duk abin da babu kai ciki ka hidda kanka ciki kawai. Kuma in dai alaka ta addini ce, ko ba ai da kai da kai ake, saboda addinin guda ne. Kakka shi dan wani na ƙungiya kaza ba naka ba ne ba. Sai ya ce haka za a rinƙa aiki na lahira amma da neman duniya. Muna aiki na lahira amma da neman duniya. Za ka ga ana biyan wasu daga cikin masu malumai kuɗi su yi tallar wasu abubuwa ma wanda musulunci bai yarda da su ba. Duka wannan misalce-misalce dai ne wanda ba sai na kawo su ba da yawa ko? Duk mutane an san shi. Sai ce kuma wa tufaqiha li ghairi dini, kuma mutane su rinka karatu ba da Allah ba. Ana karatu ba da addini ba kawai dan muƙabala ko dan kawai a jinahiwa na iyawa. Mun zo zamanin ko ba mu zo ba? Mun zo. To shi yasa wallahi azim ba abin da ke daidai shine sai mu koma kan hadisin da muka karanta baya da ayoyin da muka karanta baya, duk hatsaniyar da aka taso sai mu yayyauha mu zuciyar mu ruwan sanyi, mu diba mai manzon Allah yake kan shi. Kai da aka ce ba kan daidai ba kake, in dai an zo ma da dalilai da hujjoji na Alkur'ani da hadisi, kawai ka haƙura. Akwai wani malami, in gani ban san na taho da littafin ba koko yawa, wannan malamin Taqiyuddin Hilali shehu ne a ɗariƙar Tijaniya, sai da ya zama Allah cikin Tijaniya. Sai da ya zama Allah a cikin tahiyar Tijaniya, amma yana ba da labarin sababin hita daga ɗariƙar Tijaniya, ya ce muƙabala wata rana da aka zo aka zamana aka yi. To yanzu in irin wanda yake ba kan daidai ba za a karanta mai ayoyi da hadisi ya dawo baya, to ina kai da kake kiran kanka Ahlus sunna? Mu kuma saura wanda daga mun ga wani yayi wani abu ba daidai ba mu kewaye mu yi ta ƙananan maganganu, yau baka ga kaza ma yadda yake yin shi ba, kai da Allah ba kai dai ba daidai ba ne ba. Ka zo ka same shi daga kai sai shi, wane ni a iya sani na karanta wani hadisi ko na karanta wani bayani an ce ga yadda ake kaza, amma na ga kai kaza kake yi, ban san ko akwai wani dalili da ka dogara da shi ba. Sai ce a'a, ni ma wannan kaza da kaga ina yi kaga dalilin da na dogara da shi. Yanzu sai ku auna kai da shi wa ke kan daidai. Magabata ne za su zamnawa don su fahimtar da junansu wani abu, sai ka ji kowanne an tashi na cewa wani kahi ni gaskiya, wani kahi ni gaskiya. Mu kuma baka ga yadda na ƙure shi ba, shikenan kawai ya to ka ƙure shi sai mi? Wace riba ka ci in ka ƙure shi? Ai ba ƙure shi ba ake son kai, a'a, ka fahimtar da shi ya gane me kake son ka kwatanta mishi. Kuma ƴan uwa wanda ake manasiha, ita gaskiya ana karɓar ta ta kowane hali. Umar ya ce wai su mutane so suke sai ka zo kana lalaba su kana da Allah ku yi haƙuri ga gaskiya. Ya ce ku yi haƙuri diya da gaskiya ta zo muku ku ɗauka kawai. Wani sai ya ce a'a, ni ho matsala ta ba gaskiya ba ce ba, haka ake gayin gaskiya. Ai dai ka gane gaskiya aka gaya mako, to babu ruwanka da yadda ake gayin ta kawai shikenan. Kai ka yi godiya tunda an gaya ma gaskiya. Da yawa daga cikin mu sai su ce na yarda gaskiya ce, amma ai ba haka ya kamata a gaya mana ba. Ko ba haka nan ba? Ya yake so? So yake ka tarra ya saman gadon matar shi ko ka gaya ma matar shi gaskiyar ta gaya mishi. Wallahu almusta'an. Allah ya datar da mu. Kun ga Abdullahi bin Mas'ud, wannan sahabin, sabida yana daga cikin sahabbai wanda suke malumai cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kashedin da yake ma mutane cewa ke wallahi mutane ittabi'u Ku bi abin da manzo Allah ya zo da shi, wala tabtadi'u, kar ku kuskura ku yi bid'a. Ku yi riko da sunna, ku yi watsi da duk wani abu wanda manzo Allah bai karantar da shi ba. Haka yake kiran mutane, har yake cewa manzon Allah yana cewa hawa kullu bid'atin dalala, ita ho bid'a dukkan ta bata ce. Imam Malik rahmatullahi alaihi yake cewa kun ga ita wannan sunna, ya ce safinatun Nuh, ai jirgi ne na annabi Nuh. Yace man rakaba hanaja, duk wanda ya bi sunna to ya sha. Haka Imam Malik yake cewa, ya ce wa man takhallafa garaka, duk wanda ya juya baya ya kauce ga abin da aka ce mai, to babu shakka zai hada cikin wannan abu. Haka Imam Malik yake cewa la yuslihu akhir hazihi al-umma, ba yadda za a yi ƙarshen wannan al'umma ya gyaru, babu yadda za a yi mu zamna lahiya, ya ce illa bima salaha bihi awwaliha, sai da abin da ya gyara farkon wannan al'umma, shine abin da manzon Allah ya rayu kanshi da sahabban shi. Haka nan ne uwa, ko ba haka nan ba ne ba? Kai dai da kanka ka san manzon Allah da sahabban shi sun yi rayuwa mai daɗi ko? Kuma babu wannan gulman makin tsakankanin su, babu wannan hayaniyan na son tozartin juna a tsakankaninsu. Yau kana abu kaɗan wanda za ka gaya ma martani ahalus sunna ne, ba ma wancan wanda ba ahalus sunna ba. Haka nan ne, ya kamata yana da alaƙa da kai ya neme ka daga kai sai shi, amma yana son ya nuna ma duniya shi ya hika ilimi. To musunan wannan Bil'ama ɗan Ba'ura ko wane ne yake? Shi kenan ka yi shi ilimi sai me? Kun ga abin da zai gyara mu shine wannan magana ta Imam Malik. In dai muna son mu zamna daidai, to shine mu kalla ya sahabbai a suka yi rayuwa. Umar Allah ya ƙara mishi yarda, diyar shi Hafsa ta gama me ake cewa, ta gama takaba, sai ya zo yana ce ma Abubakar ga diyar shi nan wurin in zai aura. Sai ga Abubakar ya yi shiru bai ce mishi komi ba, ya tarda Usman, Usman ya ce mishi shi ma bai buƙata aure. Haka ya samu Ali, har ya zo yana kawo ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuka, ga yadda wai ya gaya ma wannan ƴan uwan nashi ga yadda suka yi mishi. Da kai ne yanzu yana ce ma to malam wani muna tare da kai, tunda dai Allah ya sa ga diyata nan ta mijinta ya sake ta ko kuma mijinta ya mutu, in Allah ya sa kana da buƙata arme, sai ka kewaye ka ce gashi da ma diyar tashi tallata yake. Ka sanya muka ni ya zo ya tarda yana lalaba ta hayan arme ta. Shi wai har ya samu wai wannan abu yana kallon abin da zai wulakantar da dan uwan shi ne Ahlus sunna. Diyarka ta kai diyar Umar ne, amma an bijiro ma wanda suka hika da ita ba su je suka yi ƙananan gulmace-gulmace ba. Washinsu sun ga gaskiya sun ce ba su buƙata, wasunsu kuma suka yi shiru. Sai daga baya annan Muhammad sallallahu alaihi yake ba labari, yake gaya ma Umar, yake cewa Sayyidina Usman zai armi diyar da ta hitaka. Shine diyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ita kuma diyarka za ta armi wanda ya Usman, shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abubakar ya ce Umar kai haƙuri, ka bijiron da magana ɗiyarka ka ga na yi shiru ko? Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya yanke samun cewa yana son ya armi ɗiyarka. To ina kallon kuma bai dace ba tunda shi bai hito da magana ba ni in hito da ita. Shi yasa na yi shiru, shirin da na yi da in manzon Allah bai hito da magana shi ba ni in ce ina buƙata. Kai kuma yanzu Allah Allah kake a baka labari, har sallah kake matsuwa ida dan ka je ka kai ta wani wuri. Haka nan ne ko ba haka nan ba? To kai nawa mutum haraka ta buɗe. Yanzu nake ba mai sai mai labarin iyaka ya ce insha Allah yana nan tahi. Wataƙila yana hiran ne daga shi sai shi. Kaga yadda ake so ahli sunna su zama. Wai muna ba da misali ne, an ce abin da zai gyara mu shine abin da ya gyara wa'ancan ko? To kaga ai yadda suka yi.
Abin da wahala fa, amma wallahi in muka buɗe zuciyarmu za mu iya yin haka, ba wani abu ba ne ba. Kawai ba wani abu ba ne ba muke bi, san ranmu ne da kuma hassada da ke damunmu. Wannan kuma yana da alaƙa da sallarmu da muka wulaƙanta. An tambayi ɗaya daga cikin malaman wannan zamanin dangance da rikicewa al'umma, ya ce ai sallar su ta rikice, don mi ba za su rikicewa ba? Yau in ka zo sahun harko irin yadda sahunsu yake daban, sahun biyu irin yadda sahunsu yake daban, haka zaka gani ko daman shi maliman tashi daban, ladan tashi daban, na kusa kowa nashi yake daban. Amma wanda ya karantar da sallah ai mutum guda ne, kuma duka Ahlus sunna ne ko ahli shegantaka. To mai sunna ga yadda ya ce ai kai kuma ba haka nan ba kake yi. To ƴan uwa, haka ake son mu kasance Ahlus sunna. Allah yake cewa wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah yake cewa ku tuna wazkuru ni'matillahi alaikum iz kuntum a'da'an, ko ba haka nan ba, fa allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Da can zaka ga kai da wane wani ba ma dan garin ku ba ne ba, amma ya zo garin ku addini ya hada ku da shi. Zaka ga wani unguwar ku kabila ku ba guda ba, amma saboda ya ce Ahlus sunna ne shi, a ya zamana kana alaka da shi, alaƙar da ma sirrin da baka gaya ma babanka ko mamanka ko matarka ba za ka gaya mishi, saboda me? Addini da ya haɗa ku da shi. Haka sahabbai suka kasance. Kadiba wanda suka yi hijira daga Makka suka je Madina, ya ƴan uwansu suka riƙe su. A zai ce kai ɗan uwana ne a addini, me kake so cikin wai ina da dukiya kaza, zo in raba biyu in baka rabi, ina da mata biyu, zo mu tafi ka zaɓi wanda kake so in baka. Mu kuma yanzu ɗan uwanka ne Ahlus sunna, ka san yana son alme, baya da kuɗi, kuma kana da ɗiya wanda zaka iya bashi, amma dai tunda baya da kodala baka ma mai matso mishi da magana ka ce ha ba ladan in ne baya da kodala, kuma dan dai yana Ahlus sunna shikenan. A kaga yadda suke suna, Allah yake musu shaida wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim, suna hihita buƙatar ƴan uwansu koda suna da buƙatai. Zai ce wai cikin matan shi wacce kake so ya sakan maka aura, ya ce ai kai ɗan uwana ne na musulunci, ɗan uwan da muke uwa guda uba guda wanda ba musulmi ba. To yanzu wanda ya ma wannan zai tona ma asiri in kai wani abu, wanda ya ma wannan zai nemi wani bala'i ya same ka. Mutumin da ke da miliyan 10 a baka sani ba ya ce ai kai ɗan uwana ne, zo mu raba, ɗauki biyar ka bani biyar, baka san da ita ba. Yanzu haka muke. Liman yana hita wani ya haɗu da shi mai wata envelope mai ƙwari, sai dai ya zo ya ja ku doguwar sallah. Kai ladan baka ma sana an yi, balle na'ibi. A in mutumin na nan sai dai ka ji ana ta surwa addu'a, kai dai wannan mode fas ka kasa gane komi. Addu'a ake. Haka nan ne ko ba haka nan ba? Zamanin ka ji wani yana cewa kwana nawa gidan shi sai a hankali ba, kuma kai kana da abinci gidanka ka kasa taimaka mishi. Wai yanzu har kana hitawa kana gaya ma wasu, wataƙila wanda in sun ji za su yi muku dariya. Ka kalla wa'ancan yadda suke taimaka ma shehunansu, suke ma shehunansu hidima. Mu kuma Ahlus sunna mahi yawancinmu ba mu da ƙoƙarin taimaka ma malamanmu. Kulla daga an ga malam ya sauya sai a ce Allahu akbar, zakka ta zo. Haka nan ne ko ba haka nan ba? Muna ɗauka wai su ne makaskanta a cikinmu. Ce malam a ji tsoron Allah, zakkan nan in ta zo ba ku kaɗai ba ake ba, mu ma mabukata ne. Kai ne mabukaci, wa ga ma malam zakka ce ce? Ana son a rinka taimaka ma wanda suke hidima na addini. Akwai ladanin ku wani kiran sallar da ka ja shi ka san yunwa yake yi. Ko ba haka nan ba? Akwai sallar daga kaga liman yayi ta yana cikin matsala, za ka bibiya ka tambaya malam lahiya. In kuma ka gano matsalai kawai sai ka taimaka mishi, kamar taimakon da ba ma sai an san kai kai ba. Wani jikka biyu in ya ba malam duk in ya wata sai ya tuna.
Ka gani ko ashe ba dan na ba malam ba wallahi na ji ana neman taimako masallaci. Sai ma ya je gida sai ya laluba ka. Lahiya mai gida ce wallahi jika biyu ce na tuna ashe malam da ba ita. Haka nan muke ko ba haka nan muke ba? Wai masu badawa kenan ha, su da wa'ansu suna can daga baya. Suna kallo in kayi katon ciki su ce kayi katon ciki, in ka rame su ce malam yunwa gare shi, kuma ba su iya baka abinci. Ka koya musu karatu, ka ba su sallah, ka ba su ma san ya kake rayuwa ba. To ko fastoci ba haka suke ba. Wai ƴan uwa muna bayanin abin da ya gyara al'umma harko ko? To Allah subhanahu wata'ala ya kyauta. Babban malamin musulunci Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa asalin dini huwa kitabullahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace asalin addini shine alqur'ani da sunna kawai. Su ne kawai asalin addini. Duk wani abu wanda ba su ba ya ce wannan ɗirkaniya ce da hayaniya kawai. Asalin addini kenan. Yace wa ma ajma alaihi salafus salih, sai kuma abin da magabata na ƙware suka haɗu kan shi wanda yake ya dace ma Qur'ani da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace faman khalafa zalika, amma kaga duk wanda ya saba ma wannan daga ciki, ya ce faqad dalla an sabilil mu'minina, ya sabka daga saman ka hanya ta masu imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin bayin shi masu imani. Ƴan uwa mu sani bin sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine tudun tsira. Babban malamin musulunci Sheikh Salah Al-Fawzani yake cewa ittiba'i sunnati rasulillah, ya ce ai huwa Siratul Mustaqim. Yace ƴan uwa bin sunnan manzon Allah shine bin hanya miƙaƙƙiya. In dai kana kan wannan ko to kawai ka saba ma da kowa. Haka wani mawaƙi yake cewa kai saki kowa, kai saki kowa ka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne cikin mawaƙan nan ne an hayaniya, sai dai shi Shehu ya kama ba manzon Allah ya kama ba. Amma yana gaya muku ku kama manzon Allah, ai ya gaya muku gaskiya ko. Imamu Malik yake cewa ya ku al'umma wannan ku sani, manibtada fil Islami bid'atan, kun ga duk wanda ya wani bid'a a musulunci, ya kirkiro wata bid'a a cikin addinin manzon Allah, yaraha hasana, yana kallon wannan abun mai kyau ne. Kana kallon fatiha da salatul fati da ake bayan masallaci mai kyau ne, kana kallon wazifa da ake yi, dan ita wazifa shirka ce ma, mun zo mu yi bayani in lokaci ya isa, ba ma kan ma mu ɓata lokaci kan bid'a ce. Irin addu'ar da ake, addu'a uku, addu'a kwana 40, addu'a bakwai, kana kallon abu ne mai kyau. Zanen suna da ake cikin masallaci ko wajen masallaci, kana kallon abu ne mai kyau. Yace faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Kaga duk wanda yake kallon wannan abun mai kyau ne, yana tuguman manzon Allah da ya ci amana addini. Manzon Allah ya ɓoye addinin Allah. Saboda mi? Manzon Allah bai karantar da wannan ba. Imamu Malik yaya haka muke? Shi yasa ita sunan nan sai ai da gaske. Shi yasa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce addu alaiha bin nawa, ku yi riko da suna da mi tara ma haƙorinku, ku riƙe sunna gam, ba daga ƙafa kawai. Abu umarnin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu kuma yanzu ai ba da tara ma haƙori ba, da hannu ma saki muke muna riƙewa. Balle mu kawo ta ga bakin, balle mu sa wurin tara, a hannun ma saki muke muna riƙewa. Inda kaga ka samu wani abu sai ka saki sunnar ka riƙe abu. In ka sa shi aljihu ko ya ƙare sannan kuma ka kama sunna. Abubakar Giro ya ce wannan da kuke kallo ustazi ba ustazi Allah da talauci ne mai sheshi ustazi. Ka sa akwai wani ustazancin shi na talauci ne, bakin da ya wahala kama abin duniya to ya gane gaskiya. ‘Yan uwa duka wannan fa maganganu ne wanda suka shahi ana son mu yi riko da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa al bid'atu, kun ga ita bid'a sharrun min al ma'asiya. Bid'a ta hi sharri saman kan saba Allah. Kwanda mai saba Allah da dan bid'a. Kwanda mai saban Allah da dan bid'a. Dan bid'a ba mutum ba ne ba. Musamman wanda yake kiran mutane kan bid'a. Su wannan 'yan gargajiya ku yi ta kwatanta musu, ku yi ta kiransu kuna ba su shinkawa har su gane su bari. Shinkafa nan da ta yi tsada da ka gama mutum da buhu guda ai ya dawo masallacin yan izala sallah.
Ko ba haka nan ba? Malam, ana da'awa da shinkafa, ƙwarai da gaske, ana da'awa da kuɗi. Akwai wanda in kana so ma ka gaya mai gaskiya ya ɗauka, ka rinƙa mai alheri, ka rinƙa miƙa mai wani abu. Ce to wane yanzu wai abin nan da kake ce wallahi mu da kanmu dai mun ga sannu sannu da insha Allah duk mun bari. Kaga da abin da ka bashi ya ce sannu sannu ya bari, daga ka ƙara mai kenan an gama ya bari. Haka nan ne ko? To ƴan uwa, bid'a wallahi ta yi shari saman kan saɓa Allah. Kun san me yasa? Yace kamar shi mai bid'a me yake yana kallon yara annahu abidun, yana kallon shi bauta Allah yake yi. Mai bid'a kallon da yake shi bauta Allah yake yi, kuma lada Allah zai bashi kan wannan abu. Yanzu ka ɗauka mai yin salatul fati yana kallon shi da salatul fati ai ya mahi alƙur'ani so 600,000. A? Shi wa yanzu yana kallon yanzu duk tilawa nan da ake ta yi shi ya ɗara ku. Ya ce kai ka samu wasu ƙabila su 70,000, cikin ƙabila akwai mutane 70,000, kowa ya yi zikiri 70,000. Wannan a rubuce yake cikin Jawahirul Ma'ani. Bari mu buɗe mu karanta wasu abubuwa ciki. Ko lokaci yayi malam? To ya kamata ko da falalar salatul fati a karanta ko? Falala ba hata kai ba. To kawai ne ce alhamdulillah, dama mun san malam ma bai gane ba ne ba. A? Eh, ya zo a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, babi na huɗu shine babu rabi ko, ya ce faslu Thani, fasali na biyu. Shehu yake cewa lamma ra'aitu fiha min kasratul fadl, ya ce wai lokacin da yaga irin falala da ke da kwai cikin salatul fatihi, ya ce kai bayan falalan ma ce summa amarani, da can ba salatul fati ba yake, ya ce wai da yaga falala da ke da kwai cikin salatul fati, ya ce kuma summa amarani, sai aka yi mini umarni birruju ilaiha, in koma gare ta. Shehu ya ma umarni, sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace manzo Allah mai umarni ya dawo kan salatul fati, kenan ya bar salatul Ibrahimiyya ko? A? Yace falamma amarani birruju ilaiha, lokacin da manzo Allah ya ce in komo irin kayan salatul fati. Kaga wannan yana kallon manzo Allah ya ci amana, dan sa Abubakar annabi ya koya musu salatul Ibrahimiyya, shi kuma manzo Allah ya ce ya rinka salatul fati. Kaga magana Imam Malik ko? Ko ba haka nan ba ne ba? Yace da ya ce mini in dawo da ita, ya ce sa'altuhu sallallahu alaihi wasallam, sai na tambayi manzo Allah nace to wai salatul fatin nan da kace in dawo menene falalatta? Yace akhbarani awwalan, karo na farko da muka hadu, ya ce bi anna marratan wahidatan, ya ce kaga salatul fati ka karanta so guda, yake cewa marratan wahidatan minha salatul fatih, ya ce ta'adlu min alqur'ani sitta marat. A farko wahayi na farko da wani shedani ya zo ya mai Shehu Tijani a matsayin manza Allah, ya ce mishi wai qur'ani salatul fatih tana daidai alqur'ani, tana dai in ka karanta so guda daidai yake da wanda ya sauke alqur'ani so nawa? So shidda. Yace summa akhbarani thaniyan, bayan mun ƙara haɗuwa da shi, ka san wannan mutuna yare na manzo Allah, wallahi ba dan lokaci yayi ba za mu karanta ka ga akwai inda ya ce yana addu'a manzo Allah yana cewa amin a cikin Jawahirul Ma'ani na kirki. To wai kaji a karo na biyu ya ce sai manzo Allah yake ce mishi annan maratan wahida, ya ce kaga ita salatul fatihin nan so guda ai an karo mata falala. Yaya? Yace ta'adulu min kulli tasbihin, tana daidai da kowane tasbihi. A waqa fil kaun min kulli zikirin wa min kulli du'ain kabirin aw sagirin, ya ce duk wani zikiri da kowa za yi, hatta alqur'ani dama mun yi bayani, da duk wata addu'a da komi da komi da in dai ambatan Allah ne, ya ce to ita salatul fati so guda tahi wannan. Yace kai wa min alqur'ani sittata alf, tahi alqur'ani so 600,000.
Tahi alqur'ani so 600,000. Kai tun da kai ka taba ji an ce ai salatul fati 11, ka taba ji? Sai dai a ce fatiha da salatul fati ɗaya ake yi, salatul annabi ne ake 11. Ka taba ji salatul fati guda ɗaya aka karanta ma transfer ake ma daga wata zuwa aljanna? To amma yanzu kana kallon yanzu mun mamaye da wannan salatin ba komi ba ha, ko ba haka nan ba ne ba? Mala Albani ya ce ƙarya ce ka gayyato ne wuri ka karanta salatul fati, ya ce wallahi ƙarya ce. Muna nan kama manzo Allah kishiya, ai kishiya ce. Shi ya ce manzo Allah ya koya mai wannan, su kuma sa Abubakar kenan manzo Allah ya ci amanarsu da ya koya musu salatul Ibrahimiyya, ko ba haka nan ba? Wallahi ƴan uwa akwai haɗari ƙwarai dangance da irin wannan abubuwan da muke tahiya kan shi. Yana kallon kai wallahi akwai tashi hankali ha. Yasa Ahlus sunna dai mu dage mu yi ta gaya ma mutane abin da ya kamata mu gaya musu. Eh, kawai ita gaskiya in ta zo sai a yi bayani, wanda Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi ya gane gaskiya sai ya gane. Ka san yana cewa wai manzan Allah yake ce mishi, yana cikin ma wannan diwani inda yake cewa wai qad khassani bil ilmi wat tasrif, wai Allah subhanahu wataala ya keɓance shi shi kadai da wani ilimi da kuma caccanza abubuwa. Yace in qultu kun fayakun bila taswifi, in nace abu ya kasance kawai zai kasancewa ne. Ai akwai wani shedarin Shehu da ya ce an ba Shehu makamin kun fayakun, an baya makamin kun kun, muka ce ƙarya ce, ya zo yi bayani ina aka ba shi. Wai an ba shi wai kun fayakun irin na Allah ha. Yace ai su makamin da ke gare su ma, ya ce annabi ya gaya mai makamin shi, makamin shi yahi makamin annabawa 40. Haka ya ce a cikin Jawahir. In ka ɗauki Ifadatul Ahmadiyya wannan tarkacen Kashful Ilbas zaka duka ga suna hayaniya mala, ai ka gan su ɗazu littattafan nan ko. Wai mun ɗan tsamo wanda suke da daɗin gai ne masu ɗan tabshi tabshi, da akwai magana da aka gaita za mu hita da gudu nan wurin. Amma za ka ga Ahlus sunna ya ga wannan mutane har yana girmama su. Dan bid'a, Imam Malik an ce Imam Malik ya ce wai kore no ba a ba dan bid'a, saboda hadarin da ke da kwaimi kan wannan bid'ar tashi. Wani wuri ma cewa ya manzon Allah ya ce mishi shi Shehu, wanda ya gan shi, wanda ya so shi, ko wanda ya so wanda ya so shi ma da aljanna ne. Yace kai wa, ya ce kai duk wanda ya zagi Shehu Tijani annabi wai kahuri ne fa. Kai tsinuwa Allah ta tabbata gare shi, Allah ji kamala Anas Tofik yana karanta Ifadatul Ahmadiyya da ya zo wurin nan sai da ya ebe mai albarka. Ai yayi wannan a cikin diwani gashi nan inda yake cewa wa man yuhibbuni wa man yarani, ko wanda ya so shi ko wanda ya gan shi, ce fil jannatil khuldi bila buhtani, ka zama dan aljanna ba bincike, garanti aljanna zaka. Ba ga atalili a taga zuti ba, ya ce in dai kana kai masoyin Shehu Tijani ne, ya ce kai in dai ka masoyin Shehu Tijani ne garanti ne kai dan aljanna ne. Yace duka matanka da diyanka duk danginka ɗan aljanna ne in dai ba su zagin Shehu Tijani. Yace ka Almu huɗu ka saki ka ƙara hudun ka haka ya ce, ko ba haka nan ba ne? Ba ho ƙarya yake ba, abin da ke rubuce ne. Ya kamata da yawan mu halka daga kwanan da muke ko? A?
Ya Ahlus sunna da za a gayyace shi wajen ɗaurin aure ya san ɗaurin auren da za a karanta salatu.
Mala wannan tambaya baka bari kamar daga ni sai kai. A? Allah ya kyauta. To kaga ita wannan salatul fati, kaga yanzu wannan in mun samu wannan falala ina mu ina karanta alqur'ani. Bari in gani mu karanta, akwai inda Shehu ya ce ya bar sallah, ya bar komi, ya bari na wani lokaci. Ka san ai hatta Jawahir Ma'ani ya ce manzo Allah ya ce rubuta. Wai shi shine wai kai ku karanta ku gani. Ka san yana daga cikin abin da yasa ake kallon wasu abubuwa ko Ahlus sunna ba su cika karanta irin abubuwan da wa'ancan mutane. Yanzu wannan diwanin ai nan gana akwai shi, ana karanta shi.
Amma kalli irin shirkokin da ke da kwai ciki, cewa wai manzan Allah ya ce mishi shi Shehu a cikin Jawahir Ma'ani, duk wanda ya gan shi ranar Juma'a ko ranar Landi, ya ce annabi ya ce ni ya gani. Dan Shehu inda kake annabi ya ce na zo tare da wasu mala'iku guda bakwai. Duk wanda ya ganka a ranar, to akwai wasu mala'iku suna nan da suke ɗaukar sunaye, mutum ya zama ɗan aljanna. To shi yasa wai shi Shehu saboda baya da baƙin ciki sai ya hito ƙofa gida mutane su yi ta zawa suna ganin shi. Wannan littafin da na gwada muku, wannan mai shi ɗan Tijaniya ne, yana gaya muku sai da ya zama Allah cikin tahiyya. Nan yana ba da labari, gashi nan Alhadiyatul Hadiya, yana ba da labarin zaman shi a Tijaniya, yana ba da labari hayya aka yi hita da irin muƙabalolin da ya da mutane kan Tijaniya masu cewa gashi nan wurin sababu khuruji min ɗariƙatar Tijaniya, sababin hitata daga ɗariƙar Tijaniya. Ya zama ga Dr. Ahmed Bamba ko wanda muke saurari, ai kaji ya ce sun sani kuma su ma sun san na sani ko, ya ce na yi tarbiya na yi usuli, ya ce kahurci ne tsagwaron shi. To shi yasa yanzu da muka biyo baya kamar ba mu san wahalar da wa'ancan suka sha ba. Dr. Ahmed Bamba, ka bibiya ka ga wahalar da 'yan Tijaniya suka bashi. Sun nemi rayuwar shi ruwa jallo, sun hana shi duk wani abu da kake tunani na jin daɗi. Lokaci yayi ko bari mu saurara to. To ba mu shiga bayanin kan bid'a ba. A ba mu shiga kan maganar bid'a ba. To kuma lokacin da aka ce aka iban min yayi. Eh, amma dama wannan muna magana kan sunna ne, ga juz'i na biyu za mu magana kan bid'a. Me ake ce ma bid'a? Me ke sa bid'a ta bayyana cikin mutane? Ya ake gane ɗan bid'a? To kenan ina ji sai dai mu yi haƙuri ko? Har wani lokaci kuma ya Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ƙaddara haɗuwar mu. Eh, duk da na san akwai manya-manyan malamai Ahlus sunna suna ƙoƙari ƙwarai wurin karantar da mutane abin da yake shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake akan shi kenan, sai dai su dage su ƙara ƙoƙari ƙwarai su ci gaba dangance da wayan ma da mutane kai kan irin duk wani hayaniya da shirme da ke taso ma mutane, kuma ya zamana ana bayani na ilimi. Duk wani wanda ya ji an ce kaza kaza a ce to ga inda littafi yake kuma ga wurin, kai ma kana iya zuwa ka ɗauka ka diba. Kaga ana bayani a sai a yi a wayance ko ba haka nan ba, kuma za ku ga ba za su taɓa yarda su ƙalubalance ku ba, saboda sun san kuna da littattafan da su ba masu da su dai kawai in Shehu ya ce za a ce sami ina wa da ana ne kawai. Annabi ya ce ai kai Shehu wanda ya baka tuwo kamar ya bani tuwo ne, wanda ya soka kamar kai Shehu sahabbanka sahabbai na ne, ba ku ga ana ta karanto sa falalar sahabban Shehu Tijani ba? Ai a rubuce yake sahabban shi suna da irin falala ko sun ɗara sahabban manzan Allah falala. Wannan sa'ad talili a taga zuti da kuke madariya ai iskan nan na kirki mana, su a wurin su wai suna da daraja irin na sa Abubakar. Dan Shehu Allah ya ba, wai ya ce manzan Allah ya ce Allah ya bashi matsayin da ko sahabbai ba su da wannan matsayin. Shi Shehu ya sa Abubakar da Umar. Amma haka zaka gani Ahlus sunna in ya haɗu da wannan mutane yana girmama su. Ai jiya mun yi bayani, wallahi zaka kalli fuskar su ko annuri ba ta da. Ai ta cewa mutum ƙaton malami ne, kana kallon huskar shi sai kaga irin ta Shehu da dushi. Ko zaka ga babu wani annurin sunna tattare da shi, amma kai Ahlus sunna ko baka da kola sai kaga hankalinka kwance. Kuma za a ganka kana sheƙi kana walƙiya, saboda mi ita sunna daɗi gare ta. Jirgi ne na Annabi Nuhu, kamar yadda Imamu Malik ya ce. To yan uwa Allah ya datar da mu kenan, insha Allah za mu saurarawa in akwai tambayoyi ko kuma ga manya-manyan maluma nan, uwayenmu da kakanninmu da abokanan karatunmu kenan, inda suka je mun yi kuskure, dama mu ƙanana ƙananan ɗalibai ne kenan, insha Allah ta'ala sai su tunatar da mu. Kamar yadda tun jiya na yi bayani, ba wani sabon karatu na zo in yi ba, ni ma ɗalibi ne, sai dai mun zo kawai mu tunatar da junanmu ne, saboda tunatarwa tana da amfani ga wanda yake shi mai imani ne. Na'am.
Yaya Hukuncin mai bin ɗan tsubbu sallah. Ɗan tsubbu yana hukunci kuma ya a masallaci.
Ya hukuncin bin ɗan tsubbu sallah, abin da yake tambaya kenan. In ka bi ɗan tsubbu sallah, matakar ƙasan ɗan tsubbu ne, baka da sallah. Kuma mun yi bayani, na daga cikin alamomin ɗan tsubbu shine kaga mutum yana rubutu, yana rubutu ga allo, kaga yana buɗe wasu abubuwa. Duk wanda kaga yana wannan ɗan tsubba ne. Ko kaga mutum a ce yana da allon ƙare, ko kaga ya hiddo allon ƙare yana rubutu, ɗan tsubba ne. Ko kaga mutum yana rubuta Ƙur'ani da zumuwa, ɗan tsubba ne. Ko kaga mutum yana rubuta Ƙur'ani da wata jatta wada, ɗan tsubba ne. Ko kaga mutum ana zawa wurin shi yana ma mutane wai da sunan roƙon Allah yana ba da wasu layoyi ko wasu rubutu, shi ma ɗan tsubba ne. Malam Wahid cikin littafin shi mai suna As-Sarimul Battar fi tasaddi li sahratul ashrar ya kawo alamomin bokaye, ka karanta zaka gani, wataƙila akwai na unguwarku ciki. Hatta ƙila hawa nan ɗan tsubban da ka tsambaya ka gan shi can wurin. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina tambaya game da majalisi.
Na'am.
Nan dai hira. Amma duk lokacin sallah in ya tashi sai a gabatar da sallah.
A nan wurin gaskiya ba daidai ba ne ba. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce al'umma shi su tahi masallaci. A wani hadisi yake cewa ga mutanen da ba su hitawa jam'i ko, ya ce da zan yi umarni in an kira sallah wani ya shiga gaba ya tada, in shiga duk in ƙona gidajen mutanen nan da ba su hitawa. Wai wanda suka tsaya cikin gida, to balle wanda suka tsaya sama hanya. Za ka ga mutane suna sallar ba ta da ƙimar da za su zuwa ne. Kawai zamna ne kuke, ba wani wurin kasuwa ba ne ba, ba wani wurin aiki ba ne ba, a'a wai kawai zamna ne ake ana hira. Daga nan in lokacin sallah yayi sai a jirkita tabarma ko a jirkita tafin. In ta kalli gabas, in ma bata kalla ba. Wanda kuke gulmar da shi kuma shi za ku zira gaba ya baku sallah. Yana sallah ya ga wata ta wuce, har Allah Allah yake ida sallah ya baku labarin gulmarta. Shi yasa zawwa masallaci shine abin da yake daidai. Na'am, wallahu ta'ala ala wa alam. Alaikum salam wa rahmatullah.
Ya halatta inda kiran malaman su kiran karanta salatu fatiha mutum yin su sallah?
Masu karanta salatul fati, to gaskiya wanda yake karanta salatul fati sun kasu kashe biyu. Akwai jahili, cikakken jahili, bai san salata annabi ba sai na fati. Kaga wannan shi zaka mai uzurin jahilci da sharaɗin cewa kai ma in ka samu dama zaka tunatar da shi ka ce wannan abin ba daidai ba ne ba. In kuma mutane ne wanda sun yanke shawara abin da za su yi kenan, babu kai babu su, ga gaskiya ta zo musu sun kau da kai daga gaskiya wannan. To uwa uba wanda suka yarda da irin falalar da ke da kai cikin salatul fati, kaga su wannan ba musulmai ba ne ba. Na malam.
Malam, menene hukuncin liman da yake sujada kuma in yayi sujada sai ya ce Allahu akbar kuma ya tasowa sai har sai ba mun sun taso?
Liman ne? A ba liman ba ne.
Ya sallar?
Ba liman ba ne ba ko? To yana yiwa ya mance ko dibe yake shi kada yake sallah.
In yayi sujada, in ya zo wajen tasowa sai ya ce Allahu akbar, sai ma mun sun taso, shi ya yi mamaki.
Kam sunan wata mota Toyota. Ha ba. Asali annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ruku'i ma in zai mu karanta sifatu sala na Muhammad Nasiruddin Albani za ku ga bayanin. Annan Muhammad sallam in zai tahiya ruku'i bayan yayi du'aul istiftah, addu'a buɗe sallah, yayi a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, yayi Bismillahir rahmanir rahim, sai ya shiga karatun Fatiha. Bayan ya ida sai ya karanta sura. In ya ida sura yana ɗan shiru na kilki second. Wannan bayani yana cikin sifatu sala, kuma in ka ɗauki Alwajiz fi fiqh sunna wal kitabul aziz zaka gane shi. Yace sakata saktatan, yana ɗan shiru. Shine Ibn al-Qayyim ya ce shiru ne yake kamar na lumfasawa.
To bayan yana ida wannan sai ka ji ya ce Allahu akbar, daga tsaye yake kabara, yana kabara sai ya tahi. Ka gane? To haka annan Muhammad sallallahu alaihi kenan sai an yi kabara sai a tahi. To in an je sujada ma, in za a tahiya sujada sai an ce daga tsaye za a cewa Allahu akbar sai a tahi sujada. Muna fahimta? To haka kuma ana sujada ana Allahu akbar a dago. Kenan ba can ba kake yota. Muna fahimta? Kamar in kana cikin sujada, duk da wannan in me ake cewa ina abin nan a karanta watakila ko lokaci yayi da sai mu karanta bayanan tun daga sifatu sala'in nan ta tare da mu. Kai a riƙe mutane ana sanyi ko? A? Amma dai shine a ɗauki sifatu sala za a ga duka malam ya kawo da hadisai irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bayana. Na'am.
Kawo Allah, menene matsayin baiko a musulunci?
Baiko a musulunci kuma ko a mata mai ko zandar?
A kawai ai a musulunci.
To na ga abin da nan ne ake yin shi. Musulunci bai ma san da shi ba. Eh, balle ma ya baya wani matsayi. Ai gargajiya ce kawai. Gargajiya ce kawai. Ni babban matsala ta ma da irin wannan abubuwan da in an zo yi sai kaga an ce wai a zo a buɗe da addu'a. Ka ji shegantaka. Ba daidai ba ne ba. Kawai in kun tashi harkokinku ku yi. Ko ba haka nan ba. Abu ne wanda musulunci bai san da shi ba. Kuma in bai saba ma addini ba, duk da takamaimai ban sanya ake yin wasu abubuwa ciki ba. Musulunci bai hana ba, in dai ba a saba ma addini. Amma sai dai akwai wata matsala cikin shi. Menene matsalar da ke da kwai ciki shine irin da yadda na san ana yi wasu wurare ban sani ba ina haka na ake yi. Ko dai tuna na baka amsa ka bari mu wuce gaba. Na'am, akwai mai wani tambaya?
Akwai gidan da idan kai ka ce ba za ka yi shi ba, wanda za su baka. Wannan kaga sun bashi wani matsayi a cikin
Ai ko rukuni ne kawai cikin rukunin a aure.
Baikon? A, amma hawurin ahli sunna.
Har wasu daga cikin su, har wasu daga cikin su.
Gaskiya wannan da zamanin Imam Malik ne hoda kashi za a ba su. Me ya haɗa wani arme annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa lam ara al yake cewa lam ara lil mutahabbaini mithla zawaj, ko ba abin da ya dace ga wanda suke son junan su irin su ya aure. Ba wani bata bai ko mene ne za a yi. Ba ka ganta kana so ba, kawai zuwa ɗarma muku aure ku shiga harkokinku shikenan. A ɓata ma mutane lokaci kawai. Ai har da ma masu zuwa bai duk sun yi kowa laifi. Ku ce ba ku zuwa an gayyace ku nan gaba mana. Ko ba haka nan ba? In kuka bar zuwa an yi, ai na ma ana yin ne saboda mutane. Kuma ahli suna sai su yi ta wayan ma da mutane kai kuma su ma kasi.
Su ma zuwa su.
Ahli sunna.
Ina ganin kamar mutane suna ɗaukar abu kamar wani abu ne na a yi dariya. Gaskiya ba abu ne na dariya. Abu ne na mutum ya tambaya ya saurari amsar da za a bashi, amsar da za yi amfani da ita. In kuma daman dan ai dariya ne gaskiya bai ma kamata a dinga yi.
To, kenan ya yi magana kenan yanzu shawarar da zan ba da shine ku ahli sunna ku yi haƙuri da baikon.
Ni dai a fahimta.
Ku kawo gyara. Eh, kawai ku kawo gyara cikin tahiyya. In an zo naku ku ce ba ku ba bai ku yarinya kake so mu zo ma mu dar mama alman daga ranar da ka kawo abin in ma bashi za mu baka sai mu baka, ba wani abu ne. Na'am. Wa alaikum salam.
Yadda kake so ba dai ahli sunna ba ce. Shi yake kayan kenan kai da kake so. Ba ce baka zuwa.
Ban gane ba.
Ba dai ahli sunna ba ce.
A
Wani ahalin sunna yana neman biyar da ba ahalin sunna.
To ai mun yi bayani wannan.
An ce wai na zo in yi bai ko kuma.
A abu guda ne. In tsotsai ya kai ka. Ai tsotsai ne zai saka almo da ba ahli sunna ba. Ina kai ma ina ita. Mi ma zai burge ka tattare da ita. Wadda ba ahli sunna ba. Mai yin bid'a ko wadda gidansu sun gaji bid'a suna yi. Sai in kai ma ahli sunna gama gari ne.
Mallan, Allah ta riƙe ka kaya ko ta bar biɗa ta kuma sunna.
In kuma ta yaƙo ka ha. Na malam, me tambaye ka?
A'a, tambaya ta alhamdulillah ita ce zan yi.
Okay.
Tunda muna a ka'ida abun yanda. Akwai ni na gama ci ina so. Ita kuma uwayenta suna wannan al'ada. Kenan ni in nace ba zan yi wannan al'ada ba, ba a bani ita ba. Amma kuma sai in ga kenan da yake bai ko ne ba wani abu ne ba a zo a kawo a tara mutane, al'ada ce kawai. Duk da ni
Kamar na yarda da magana ku, amma abin da na lura shine ita al'ada tana kawo cikas ne cikin abin da ya shafi al'amuran aure. To kaga ai ta zama matsala.
Sosai, matsala ba karama.
To kun gani kenan abin da ke daidai a yi ta wayan mu da mutane kai, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma ku ɗauki mataki shine in kuka je kuka ce ku kun zo neman arme, amma kuna son a yi arme ne kawai bisa suna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In an yarda fa ni'ima, in ba a yarda ba ai ba ita kaɗai ba ce ba, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka shawara ga irin wanda ya kamata ka arma. Shikenan kawai.
Alhamdulillah. Ni buƙatar ta a mu nan da ke nan muna kare mu Ahlus sunna ne. Tsakani da Allah mu ya kamata amawa. Daga cikin mu akwai jiyawa wanda gidan nasu Za a zo a yi wannan shegantaka bila adadin, suna nan muna zaune da su a wannan wurin, a nan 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 nan.
ake yi. To ku da Allah ku bari. A can, a can, a can, a can. To ku a ɗaya haƙuri a can. Na'am. A gida ahli sunna ake hanawa, kuma aka hana ma ahli sunna. A yawa, to shikenan kaji an baka amsa. Na'am malam. Alaikum salam. Na'am. Aha.
Babu inda yake zuwa yi sallah, yi shi yana sallah.
Come.
Kuma inda ya kamata ya je yi sallah, ya ji shi ya yi sallah, ya mushi mutum.
To wai yana sallah amma baya jin shi yana sallah. Ba yana sallah amma baya jin shi yana sallah. To ai ya ba kan shi amsa.
Shi abin da yake kamar ba yawa ba mu kuma a cikin sallah faffafan ne ake.
Malam ya gane ba.
Shine wai to shi da kan shi bai shi yayi sallah ba, to balle ni da ya tambaya. Na fahimta. Kenan gaskiya shawarar da zan baka shine in kana da ikon musu nasiha, ka yi musu nasiha. A gyara, a yi sallah irin yadda manzo Allah ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka musu nasiha sun ƙi jiwa, to a lokacin sai ka haƙura da sallah wurin su. Ƙwarai da gaske, saboda ka gwada musu gaskiya sun kau da kai daga gaskiya. Ko kuma ka yi na fata wani malami ya ce ka zo ka bi su a matsayin nafila, ka dai samu jami'in, bayan ka sallame kuma ka tashi ka yi taka.
Bai sauƙi ba ne je inda nesa.
Yana yi wa hanyoyi yanzu wataƙila akwai wasu haɗara da sauransu. Shi yasa kuma ya kamata dai mu dage, muna da matsalar karatu musamman kan sallah wallahi. Kaga wasu mu sai suka yi sakaci cikin sallah, wasu kuma sai suka wuce gona da iri. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala me yake cewa mu al'umma ce wadda take matakaiciya. Wasu mu za ka ga in suna sallah subhanallah rimbo kenan suna wata mota. Haka nan ne ko ba haka nan ba? Wasu kuma za ka ga ai akwai ma'azu wanda ya zo ya jama mutane sallah, aka kawo ƙara, annabi ya ce a fattanun anta ya ma'azu, kai fitananne ne, dan me za ka tsawaita ma mutane sallah? Ce cikin wanda kake ja sallah akwai mataha, akwai wanda ba su da lahiya, akwai mata, akwai yara ƙanana. Annabi ya ce wata rana sai na yi yunƙuri in sha doguwar sallah, sai in ji tari, sai in ji to wannan mai tarin bari a sassauta sallah, ko in ji kukan yaro ƙarami sai in ce uwar shi tana tare da mu bari mu sassauta sallah. Ya ce sai in yi aya ɗaya ko aya biyu kawai mu duka. To wasu kuma yadda ka san ku yi haƙuri, yadda ka san mi zan ce, in wani in ya riƙe mikuran ne ya rinƙa ji sauti na hita, to sai kun zo fa kawai. In kun jira shi, in ma kawai magana sai ya ce ba ku da imani, ba ku gane ba ne ba. To wanda ya zo da sallah ai ba haka ya karantar ba. Kenan a dage da karatu na aƙida da kuma bayanin ibada bisa shari'a annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ji ma amshe tambayoyin ko? To Allah ya datar da mu. Eh, na malam. Zumunci.
Ko na jini ko kuma na addini. Kuma tambaya ta biyu, a ƙara ɗan faɗaɗa mana bisa kan zamantakewa maƙwabtaka. Maƙwabtaka ta taƙaita tsakaninka da gida da gida ne ko kuma har kasuwanci da sauran wasu abubuwa da ka san.
Ai makwabci ko kan balaguro kake, in ka zauna da mutum makwabcinka ne. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba yana mana wasiya har sai da nazarci cewa makwabci zai cin gadon makwabci. Wani ya zo ya ce ya Rasulullah, makwabtana sun dame ni, annabi yayi yayi sun ki bari, aka ce hiddo kayan shi waje. Duk wanda ya wuce lahiya ce wallahi makwabcina ne ya hana ni zama, kai amma dai Allah ya dare wannan makwabcin naka. Haka makwabcin ya koma yana baya haƙuri ya tattare kayan shi ya koma. An ambaci wata wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana qiyamul laili, tana sallah, tana kaza, tana kaza, aka ce sai dai tana cuta makwabtanta, annabi ya ce ai wuta ce. Kenan makwabta suna da haƙƙi mai girma. Ko tele a gidanka bai kamata ka buɗe bolin maka cuta makwabtanka, balle ka buɗe rediyo. Kai a cikin sallah ma annabi ya hana mu cutar da junanmu. Wani zaka ga zo sallah cikin masallaci ya buɗe murya, kana cuta ma wanda ke kusa da kai. Musulunci bai yarda ba. Kai kawai yadda zaka ji yadda kanka. Ita kuma zumunta annabi ya ce tana laƙe da al'arshin Allah, tana adda Allah duk wanda ka sadar da, duk wanda ya sadar da ni Allah ka sadar da shi da rahamarka, wanda yanke ni Allah ka yanke shi daga rahamarka. Annabi ya ce duk wanda yake sa Allah ya sa mai albarka a rayuwa, a arziki, to ya sadar da zumunta. Zumunta kuma iri-iri ne, akwai danginka wanda kuɗi suke buƙata ka ba su, akwai wanda kaya suke buƙata, wasu abinci suke buƙata, wasu ka je ka gaishe su kawai suke buƙata. Na'am, wallahu ta'ala a'la wa alam. To abin da muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada baki ɗaya. Eh, kuma ina ƙara kiran kanmu da yan uwa baki ɗaya mu ƙara haƙuri, ko ba haka nan ba? In dai ana tare shedan zai ta kutso mana ta hanyoyi da yawa, yana son ya ga sai mun samu saɓani tsakaninmu. Kenan mu yi haƙurin haɗiye zuciyoyinmu, ko da yamu yamu ahli suna mun haɗa cikin wasu abubuwa, to mu ja hankalin junanmu nasiha ta hanya wadda take ita ce mahi kyau. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya, kuma muna adda Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya kaskantar da kahurci da kahurai. Duka muna da bukatoci na alkhairi, Allah ka san ka mu ma sanin damuwoyinmu, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah duka munan ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Ya Allah duk musulmin da ke cikin kunci ko damuwa, ya Allah muna roƙonka ka yaye mishi. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma ya Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah ka raba mu da kunya duniya da lahira. Ya Allah ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah ka zamna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Allahumma wafiqna jami'a bima tuhibbu wa tarda. Ya Allah muna roƙonka ka sake ɗaukaka sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan gari na mata mai da ƙasar Nijar da sauran duniya ma baki ɗaya. Ya Allah ka azurta dukkan musulmi da bin abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Ya Allah muna roƙonka masu yin bid'a Allah ka shirye da su, ita kuma bid'a ya Allah ka kashe ta. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.